Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Wa ba'd, assalamu alaikum. Akwai mata da yawa waɗanda suke buƙata, wadda buƙatar tasu tana da yawa. To idan kika samu daidai abin da kika samu, karki ce dole sai ki samu biyan buƙatar duka. A bayanan da nake na baya da kuma abubuwan da nake faɗa na baya da abubuwan da na haɗa nake siyarwa, na yi wannan bayanai sun fi shurin masaki. Abin da ya sa na kawo wannan maganan, mata ba su da wata buƙata a cikin buƙatunsu kashi 100, buƙata ɗaya ita ta ɗauki kashi 80. Na sha faɗa, shine breast, nono. Duk mace a nan take samun matsala. Ko mijinta ya nuna yana ra'ayi ko bai nuna yana ra'ayi ba, ita dai tana so ya zamanto a ce nononta yana nan yadda yake, kuma ba zai yiwu ba saboda ba kwa gyara. Shi kuma gyaran nan na sha gaya muku, tun daga dauri ake gyara shi kafin ma a haihu. So idan aka haihu yaro ya sha, a wajen shan ma akwai gyaran da ake. Ba kwa yi. Mace ce za ta jawo nono daga cikin brazier tana ba yaro yana sha. Mace ce za ta ba yaro nono, yaro yana tsaye, za a ciro nono a bashi ya sha. Wato yanayin yadda ake ba yaro nono ba ba sani ba. Ba a ba yaro nono a tsaye, ba a ba yaro nono a kwance, ba a ba yaro nono a rigingine. A ya ake ba da nono? A kaikaice ake ba yaro nono. Shi ba bai kwanta ba, kuma shi ba a tsaye yake ba. Kun san yadda ake tallaba yaro in za a ba shi nono. Na mataki na in an haihu kenan. Matakin kafin a haihu ko kafin a yi aure, yanayin yadda kike kwanciya, ta ya kike kwanciya, rubda ciki kike yi ko rigingine kike yi, duk ba a so. Ki rigingine, nonon ki zai lalace. Ki rubda ciki ba a so. Ki gicciye kwanciya irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka gicciye ka sa hannunka ka kwanta, haka ake so. Shi sa duk matakan ake barin su. Wannan sirrin na faɗe shi, to kuma an ƙara bincike a kan shi. Wannan ba wai yana ƙara wa mace nono ba ne, ba yana ƙara tashin shi ba ne, ba yana ƙara tsawon shi ba ne. Wasu ya danganta in suka yi, don magani da yawa za a faɗa sai ka ga kai ya yi maka saɓanin abin da aka faɗa. Shi waɗannan rigakafi ne. In ba kya son nonon ki ya lalace, ki bi waɗannan matakan da na lissafa. Kwanciya a rigingine, kwanciya rubda ciki, ko ki wani irin kwanciya ga ta nan ba kan gado. Sannan na biyu, ki tattara abin da ɗinki, ni'imar da Allah ya miki, banda leƙe-leƙe, banda shige-shige, ke kanki ba a ce ki ta daƙumar shi ba. To yadda za ki shi ne, gari za ki samu, hulba, garin hulba, ku samo 'ya'yan ku daka, ko kuma in akwai garin. Da wani lokaci garin yana da mis, to inda za a samu 'ya'yan ku daka garin hulba, ba habba ba, garin hulba, sai ki same shi kamar wato cokali 2 ko 3, sai ki samu ruwa tafasasshe, tafasasshen ruwa, sai ki ɗan zuba shi a kofi, sai ki ɗibo wannan garin hulba sai ki zuba, sai ki bar shi daidai yadda ruwan zai tsotsa garin, sai ki kwaɓa shi, ki kwaɓa shi kamar kwaɓi haka. In za ki kwanta sai ki riƙa ɗiba kina shafe nononki da shi gaba ɗaya. Sai ki samu brazier ki sa Washe gari Allah ya kai mu, ki samu ruwan ɗumin ki ki wanke, sai ki samu man zaitun da man riɗi, dama kin siyo su kin gauraya kin ajiye. Sai ki da za ki shafa mai, sai ki zuba ki shafa ki shashafa a nonukanki. Budurwa ce ke zaki wannan, bazawara ce ke zaki wannan, mata aure ce ke zaki wannan, kina shayarwa zaki wannan, ba kya shayarwa zaki wannan. Magani ne na rigakafin lalacewar nono. Duk macen da ba ta son nonon ta ya lalace, to ga yadda za ta yi. Da fatan za a gwada. In an gwada an ga a sanar da wasu masu gwada. Kar a manta da subscribe da share da comment. Ina muku fatan alkhairi. Ma'assalam.